أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. A cikin wannan lokaci za mu ci gaba da bayani kamar yadda aka sani game da sunan Ubangiji. Cewar mun yi bayani zaman da ya gabata kan suna mafi girma na Ubangiji subhanahu wata'ala. Wanne ne ismul azam, wato suna mafi girma na Ubangiji subhanahu wata'ala, da zantuttuka masu yawa. Natija shine sunan Ubangiji yana nan a ɓoye a cikin sunayensa, sai dai mafi muhimmanci kamar yadda muka faɗa shine waye yake ambatan sunan Ubangiji da suna mafi girma. Wannan shine muhimmi, ba shi kansa suna. Namu suna yana tasiri fiye da komai, amma abin da ya fi tasiri shine mutum daidai gwargwadon saninsa da ubangijinsa, daidai gwargwadon tasirin da wannan suna zai masa idan ya kira shi. So da haka da mun ce huwa shine sunan Ubangiji, ko Allahu, ko al'awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin, ko ma wani sunaye ne. Da wannan ba yana nufin kuma kowane mutum ya kira shi ba zai masa tasiri. Mukaddara fiye talikai da wasiyansa idan suka kira sunan Ubangiji ya bambanta da yadda mu muke kiran sunan Ubangiji da tasirin da zai mana. Saboda haka mutum zai yi ƙoƙari ya ɗaukaka saninsa da Ubangiji ya sama, domin ya zamanto zai iya tasirantuwa kuma ya yi tasiri ga wasu abu halittu da ambatan wannan sunan. Za mu ga bayan Allah da suka ci gaba sun yi amfani da wannan suna wajen abubuwa daban-daban wajen sarrafa duniya. Za mu ga Asif bin Barkhiya ya zo da gadon Bilkis kafin kifta ido da harafi ɗaya da ya sani daga cikin sunan Ubangiji mafi girma, wanda ya ambace shi, ƙasa ta naɗe ta kawo gadon cikin kifta ido, wato ƙasa da sakan. Saboda haka wannan muhimmi shine shi mai kiran ya waye shi. Saboda haka wannan yana tasiri sosai don mu sani. A don haka ne ma a wannan zama muke so mu yi bayani takaitacce shi kuma game da tasirin wa'annan sunaye. Sunan Ubangiji subhanahu wa ta'ala suna tasiri a cikin samammu, kuma da su ne ake juya dukkan halittu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala da tajalli da bayyana sunayensa ne yake juya dukkan halittu. Don haka ne ambaton sunayensa yake tasiri wajen juya halittu. Kuma da sunan Ubangiji aka hore wa mutum dukkan mala'iku da dukkan halittun sama da ƙasa, da dukkan halittun Ubangiji subhanahu wa ta'ala suka zamanto masu hidima ga Ubangiji. Shi yasa za mu ga cewa Annabi Adam mu'allama Adam al-asma kullaha thumma aradahum alal mala'ika. Ubangiji ya sanar da Adam sunayensa baki ɗaya, sannan ya zo da su ga mala'iku. Wannan yana nufin Annabi Adam ya san sunan Allah mafi girma, su ismul azam, saboda idan duk wanda ya san sunan Allah su ismul azam, to ya san sunan Ubangiji baki ɗaya. Shi yasa sunan Allah azam ya kewaye dukkan sunaye gaba ɗaya, ya tattare su. Don haka sai Allah ya ce da mala'iku su ambaci wannan sunaye, ba sani ba, ba su san tasirin wannan sunaye ba na Ubangiji, ba san iyakacin, wato ba su da ilimi da su, wasu daga cikin sunayen Ubangiji masu yawa. Sau da haka Ubangiji ya umarci su rusuna Annabi Adam da sujada, alamar cewa shi yana sama da su saboda yana ɗauke da sunan Allah mafi girma wanda su ba su da shi. So da haka da wannan sunaye ne ake juya, ake sarrafa duniya, da su ne ake tafi da duniya. Kuma duk wanda ya san su yana iya juya abin da ya san daidai gwargwadon saninsa da su. Dukkanin halittun nan gaba ɗaya kaf ƙarƙashin sunan Ubangiji suke. Rayuwar mu ɗin nan da motsin da muke, kowane sakan yana ƙarƙashin sunan Ubangiji, kuma kowane sakan yana ƙarƙashin wani suna, kowane minti ɗaya yana ƙarƙashin wani suna, kowace awa ɗaya tana ƙarƙashin wani suna. Haka mutum yake jujjuyawa. Idan ya yi bacci, ƙarƙashin sunan da yake sa bacci; idan ya tashi, ƙarƙashin sunan da yake sa tashi; idan ya ji ya ƙoshi, ƙarƙashin sunan da yake tasiri wajen ƙoshi, ko da ya ci abinci, idan bai irin wannan, idan ya ji yunwa, ƙarƙashin sunan da shi ne ake samun yunwa. Haka sunan Ubangiji suke sarrafa mutum a kowane sakan, kuma suke sarrafa wannan duniya. Shi yasa za mu ga sunan Ubangiji wanda suke tafi da wannan duniya gaba ɗaya. Kuma addu'o'i da yawa suna nuna mana wannan da ayoyin Kur'ani.
Za mu karanta wasu kalilan daga cikin misali, mu duba ayan nan, wannan addu'a take cewa: wa ad'uka bi ismika alladhi tuqta'u bihi al-uruq min al-idham. Ina kir ambatanka da sunan da yake da shi ne ake yanke jijiyoyi daga ƙasusuwa. Thumma tambutu alaiha lam bi mashi'atik aw tambutu, sannan kuma aw tumbitu, sannan kuma kake tsoro da nama akan shi wannan ƙashin da ikonka. A gani wannan halittar mutum, shakalin halittar mutum ƙarƙashin sunaye ne wanda yake keɓantattu. A wani wajen yana cewa bi'is wa as'aluka bismika alladhi ta'lamu bihi ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma fil arham. Wannan ɓangaren sani ne. Ina roƙonka da sunan da yake da shi kake sanin duk abin da ke sama da duk abin da ke ƙasa da duk abin da ke mahaifa. Wala ya'lamu dhalika ahadun ghayraka ya Allah. A cikin wani wa as'aluka bismika alladhi tanfukhu bihi al-arwaha fil ajsam fayadkhulu bi azimi dhalika al-ism kull ruhin ila jasadiha ولا يعلم بتلك الأرواح التي صورت في جسدها المسمى في ظلمات الأحشاء إلا أنت يا الله. Wannan kuma ga nan da wani suna ne kuma har ila ake raya jiki, ake sa musu rai. Da wannan sunan ne kowane jiki ransa yake shiga jikinsa. Saboda haka wannan suna ne wanda yake shi kuma aikinsa kenan. Wani sunan kuma za mu ga wa as'aluka bismika alladhi ta'lamu bihi ma fil qubur. Wannan shi kuma suna ne wanda yake tasirinsa shine sanin dukkan abin da suke cikin kaburbura. Wani kuma wa as'aluka bismika alladhi khalaqta bihi al-maut wa ajraytahu fil khalq inda inqita'i ajalihim wa faragi a'malihim ya Allah. Wannan yana cewa yana roƙon Ubangiji da sunan da shi ne yake halitta mutuwa, ko ya halicci mutuwa ya kuma gudanar da ita a cikin halittu yayin da ajalinsu ya yanke, ayyukansu suka ƙare. Wannan shine Ubangijinmu. Saboda haka wani sunan amfaninsa kenan, shine babban amfaninsa shine ya yanke alaƙar rai da jiki yayin da ajali ya zo. A wani sunan kuma mai da shi ne duwatsu suka rusuna Ubangiji. Wa as'aluka bismikal wahid aw bismikal musawwir al majid al wahid alladhi khasha'at lahu al hijbal wa ma fiha. Duwatsu da abin da ke cikin ma'adanai ne, na ruwa ne, na tafasasshiyar ƙasa ne, na mako me. To da akwai sunan da yake da wannan sunan ne suka rusuna Ubangiji subhanahu ta'ala, suka kaskantar da kai gare shi. Da wani sunan kuma rayukan bayi suke tsarkaka. Da wani sunan ne ake gudanar da jirage a cikin teku. Amfanin wani suna ke da shi ne riƙe jirage a cikin teku. Shi yasa ga wata da wasaluka bismika alladhi tajri bihi alfulku fil bahr almusassal almahbus bi qudratik. Ikon Ubangiji shine riƙe teku, ba haka ba da teku ta isa ta mamaye tudu. Da yanzu dukkanin muna cikin teku, da yanzu dukkanin muna cikin ruwa. To ikon Ubangiji ne ke riƙe da teku. Har ila yau kuma ikon Ubangiji ne yake riƙe jirgin ruwan da yake kan teku har ya yi tafiya ya je wurare, ya kasance ya fuskanci wurare da zai fuskanta na wato tudu, daga waje zuwa waje, daga gaba zuwa gaba. Da wani sunan kuma ake saukar da iska daga jimare. Wasaluka bi ismika alladhi ajraita bihi wa bila sahab fi alhawa bi qudratik. Zamu ga ana gudanar da gajimare, giragizai a cikin sararin samaniya da iska. To wani sunan na Ubangiji ke riƙe da wannan iska, Kuma wani suna ne Ubangiji ke sa iska ta ɗauki wannan giragizai ta yi tafiya da su a cikin sarari. Wani sunan kuma da shi aka halicci al'arshi, wani sunan da shi ake sako da ruwa, wani sunan da shi ake riƙe da dukkan abin da yake na halitta na sammai da ƙasa. Za mu ga a wani yake cewa a wani ɓangare na addu'a: wa as'aluka bi ismika alladhi tanzil bihi aw tunzil bihi qatar al-matar min al-mu'sarati ma'an thajjaja fataj'alahu madha farajan. Sai ka sanya shi ya zama jin daɗi, farin ciki, yayin da yake saukar da ɗigen ruwa daga cikin gajimare wanda suke sun cika sun yi nauyi, sai ya sanya shi rahama ga mutane, farin ciki ga mutane. A wani wajen shi kuma za mu ga da wannan ne dai ake taimakon hamalatul arsh, masu riƙe da al'arshi. Wa as'aluka bi ismika alladhi ista'ana bihi hamalatu arshik fa'antahum wa tawwaqtahum ihtimalahu fahamaluhu bidhalika al-ism ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake su su ɗauki mai su yi riko da hamalatul arsh, masu riƙe da al'arshi. Da wannan sunan ne suke iya ɗaukar al'arshi, da wannan sunan ne kuma Ubangiji ya taimake su domin riƙe al'arshi, wanda yake arshin wato gudanar Ubangiji, arshin juyawar Ubangiji ga al'amura, ba al'arshi da ma'anar gado ba kamar yadda wasu suka ɗauka. So da haka akwai sunayen da suke tasarrufi wajen juya dukkan al'amuran halittu, dukkan halittar Ubangiji subhanahu ta'ala. Da sunan da shi ne aka halicci Kur'ani, aka halicci al'arshi, da sunan da shi ne aka halicci kursi, da sunan da shi ne ake fito da 'ya'yan itaciya daga ƙasa, da sunan da shi ne ake halittar taurari har su zamanto masu nuna wa mutane hanya a sama, da sunan da shi ne aka ba mutum iko ya yi motsi, ya tafiya, ya riko, da sunan da shi ne aka ba mutum ikon gani da ji, da sunan da shi aka ba tsuntsu ikon tashi, da sunan da shi aka ba kifi da sauran halittu ikon rayuwa a ruwa da sauran halittu da suke iya shiga ruwa, da sunan da hatta da kwaɗi da shi ne suke da ikon tasbihi. Saboda haka babu wani abu a cikin samuwar mutum, a cikin samammu, sai mun samu cewa akwai sunan da yake tasarrufi, sunan da yake juya abin da yake yi. Sabo ne abin koko ba sabo ba ne, biyayya ce ga Ubangiji. Haske ne na shirya ko duhu ne na bata. Motsin.